Ficewar manyan jigajigan jam'iyyar ADC ta jihar Katsina na cikin manyan ƙalubalen da ka iya jijjiga nasarar jam'iyyar a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Madugun adawa Mustapha Inuwa, wanda a baya ya kara da gwamnan jihar da ma jagorantar adawa mai zafi ga gwamnatin jihar Katsina, a yanzu ya ajiye kayan yakinsa na siyasa ya koma jam'iyyar APC. 'Yan mintuna bayan fitar wannan labari, kwatsam sai ga kuma wani jigo a jam'iyyar ta ADC, tsohon shugaban hukumar tsaro ta DSS Lawal Daura, ya yi fatali da jam'iyyar ta ADC tare da ayyana jam'iyyar APM mai alamar rogo a matsayin sabuwar jam'iyyarsa. Ficewar mutanen biyu, waɗanda kowannensu ya so samun tikitin takarar gwamnan jihar Katsina a jam'iyyar ADC, na zuwa ne bayan takaddama da ta biyo bayan yadda ADC ta fitar da 'yan takararta, musamman na gwamna a jihar Katsina. Tun da farko, Mustapha Inuwa, wanda tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina ne, ya nuna rashin gamsuwarsa da tsarin, yana mai cewa bai kamata a fitar da 'yan takara ba tare da gudanar da zaɓen fitar da gwani ba. Babban abin da Mustapha Inuwa da waɗansu 'yan jam'iyyar ke fargaba shine abin da ka iya faruwa bayan babban zaɓe. A ganin su, idan ADC ta lashe wani zaɓe, rashin gudanar da sahihin zaɓen fitar da gwani na iya zama hujjar ƙwace nasarar ta a kotu. Wannan batu na da muhimmanci musamman ma ga takarar gwamna, inda Sanata Ahmad Babba Kaita ya zama ɗan takarar jam'iyyar ADC a jihar Katsina. Kafin wannan lokacin, jam'iyyar ADC ta fara samun karɓuwa a Katsina tare da jawo waɗansu fitattun 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban, abin da ya sa ake kallanta a matsayin ɗaya daga cikin jam'iyyun da za su iya baiwa jam'iyyar APC mai mulki babban ƙalubale a zaɓen 2027. Sai dai yanzu lissafi na iya sauyawa. Tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina Mustapha Inuwa na da daɗaɗɗen tarihi a siyasar Katsina, yayin da Lawal Musa Daura ke daga cikin fitattun mutanen jihar a matakin ƙasa. Ficewar irin waɗannan mutane a daidai wannan lokaci da jam'iyyar ke ƙoƙarin shiryawa babban zaɓe na iya shafar ƙoƙarin haɗa kan 'yan adawa. Babban ƙalubalen da ke gaban jam'iyyar ADC da ɗan takararta Ahmad Babba Kaita a jihar Katsina a yanzu shine na ɓangarori guda biyu. Na farko, yadda za su daƙile ficewar manyan jigajigai, na biyu kuma yadda za su kawar da fargabar cewa tsarin da aka bi wajen fitar da 'yan takara zai iya haifar musu da matsalar shari'a ko da sun samu nasara a rumfunan zaɓe. A yanzu dai abin jira a gani shine ko shugabannin jam'iyyar ADC za su iya shawo kan wannan rikici su haɗa kan jam'iyyar, ko kuma ficewar Mustapha Inuwa da Lawal Daura za ta ƙara buɗe ƙofar wata sabuwar koma baya ga burin jam'iyyar na ƙwace mulkin Katsina a 2027 daga hannun Dikko Raɗɗa da ke neman tazarcen kujerar gwamna da yake kai a jam'iyyar APC. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.